نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 16 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Mun dai tsallake mufsidatil qulubi al-khamsa. Yau muna shafi 104. Na'am. Shafi 100 daidai. Na'am, 100 kuma fa. Himmatil aliyya na mai matsala. Sahibul himmatil aliyya amaniyuhu ha'ima. Kullum shi burinsa da yake buri ko kuma ainihin himmarsa, tunda abu da ya dame shi, himmarsa kullum haulal ilmi wal imani nan take zagayawa. Hama ya homo, kamar kaga tsuntsu yana neman ruwa, yayi nan fayan fayan fayan, yayi nan fayan fayan fayan, yayi nan fayan fayan fayan, ya culla ya sama, ya zagaya ya bata, sai kaga yayi kwana ya dawo. To duk mai himma, in dai babba ce himman, za ka tadda shi yawon da ike yi yana nan yana kewaya ilimin addini da imani da Allah. Nan ne himmarsa take kewayo. Duk ma abin da za ka kawo masa a duniya zai ji ka, amma ba tare da kai. In dai ba maganan ilimi ba na addini, in ba maganan imani ba, imani kuma dama ka san aiki ne. To ma ga aikin ya ware, wal amali alladhi yuqarribuhu min rabbih, hadha huwa hammuhu, wa yudunihi min jiwarihi, wanda zai kusantar da shi zuwa makotaka da Allah. Ka ƙyale ni. Na'am. Eh? To ita kuma laysat laha himma. Ita nafsun khasisa kenan. Ko duk mai buri, tunda an ce ainihin jari ne na rai kaskantacce. Aka ce bida'atu kulli nafsin hami mahina, akasin waccan. Ainihin buri ba aiki. To wannan kaddara ce ta duk wata rai kaskantacciya, ko a ce wulakantacciya, sannan kaskantacciya, sannan shimfiɗaɗɗiya a ƙasa. Kalmomin sun haɗu, kowace za ta iya wakiltan kowace, amma saboda munin abin ya kai muni aka tara su. Laisa laha himma, ita ba ta da wani buri nata tanalu bihal haqa'iqa al-kharijiyya, da za ta samu abu na sarari. Kila shi ne ma ya dame ka. Ba wannan ne ba, nan ma gaba ne. Tunda me abu na waje? Ai abu akwai na sarari, akwai na zuci. Yanzu misali mutum na da himman yana bukatan bana duk yadda za a yi ajiye abun da zai ci na shekara. Wannan aina take?
A zuci ne. Bana in Allah yadda to ai kai ga inda kake. Bari in ɗan dudduba kusa da ni. To wanne ba ina jin nauyin shi ba, zan yi buga misali da shi ba. Wanda ya je ya yi awu, ya yi awu, ya yi awu, ya samo ɗan albashin ya tafi, ya sake samo albashin ya tafi, ya ji wuya, ya ce kai, in Allah ya yarda daga bana na gama awu. Zan je in samo ‘yar masarata da ‘yar shinkafata da wani ɗan dankali na da wani menene in ɓoye. Illa iyakaci in aka samu abun da za a ƙara a canza miya, a canza miya, in ba a samu ba a dinga yin ta kullum kullum. Wannan me? Au. Buri ne, ba gaskiya a ciki. To in akwai gaskiya da kaka a ganka da ita. To wannan kawai burin ya gama labari. Daga inda kaka kaya ya sako araha, ga na wannan, wane ya bashi, wane ya bashi, wane ya bashi, ya bashi, ce sai baɗi. Baɗi ma ya sake. Wannan ƙasƙantacce ne. Saboda kanan in kai himma ka shirya kai to a gan shi aikace. In ku ba haka ba to fa kai ne wannan. Kai ne kaskantaccen nan. Ka dawo da hannun agogonka baya ka ce, wai ka taɓa burin wani abu? Ina ma da ba karatun a ce karatun layi ne. Da sai ka faɗa min ka taɓa burin wani abu, kuma zan matse ka ne sai ka faɗi. Matse ka da zan yi, zan haɗa ka da Allah ne. Ka taɓa buri? Sai na taɓa buri ya tabbata. To kana cikin wannan mutum. Ka tuno ‘yan burin nan, ka koma ulul himma babban wanda muka fara yi, ba dukkan su manya ne. Wanda muka fara yi, mutum uku suka zauna a hijira suka yi buri. Kai me kake so za ka yi? Ice ni sai na shugaban ƙasa. Mu rage mukami. Sai na hau kujeran manzon Allah. Na yi mulki. Na yadda yi. Kai kuma fa? Ya ce sai na yi gwamnan Iraki. Sai ana aure ‘yar Husaini ko? Sai na yi wane ne? Wata yarinya ce mai farin jini, kai da jin dai Husaini. Daga alaƙa da gidan annabi, ga ta da kyau, ga ta da kaza, ga kowa na santa, ya ce shi zai aure ta. Samari ne, zai yi gwamnan Iraki kuma sai aure ta. Kai kuma fa? Ice ni kuma a duniya duk inda za a karantar da ilimin addini sai an faɗi sunana. In dai za a karanta ilimin addini to ko sai an haɗa da sunana. Suka da ƙofa. Mai neman shugaban ƙasa ya da ƙofa. Mai neman gwamnan Iraki ya da ƙofa zai aure waccan yarinyar. Shi kuma wannan mai nema ya zama hadisi sai mu fara ya zama a ilimi sai je tare wurin gwaggon shi. Kanwar ko kanwar mamansa Aisha. Ya koma can ya tare. Duk wani hadisi da ya fita bakin ta sai da ya haddace shi. Duk wata magana da ta fito daga bakin kaza duk tabi'ai ne. Urwatu ibn Zubair. Duk inda zaka buga hadisin an je an dawo ana magana fiqh an ce qala Urwatu ibn Zubair. Ya cimma abin da yake nema. Shi ko wancan da Iraki to shugabancin halifa ina jin sai da ta shekara 100 a gidansu. 100 da ɗoriya da i kamo ragaman halifanci ya fisgo shi, ya dadumo shi, ya rungumo shi, ya zo ya zube a gidansu. Ya hau ya juya, ya juya sai da ta shekara wajen 100 da wani abu a gidansu. Shi kuma wancan ya aure ta, ya yi gwamnan Iraki, ya kuma aure ta, na manta adadin, kusan kila sadakin ya ta sama tiriliyon. To wannan su ne masu himma buri mai kyau. Amma in ba na wa'innan kai ba naka kaskantacce ne. Wai ba wai sai kalman da suka nema ba, kai ma in ka ce zan yi kaza to aga kayi.
Ba wai misali yanzu a ce za mu mayar da masallacin nan, wannan ƙaran na damun mu, za mu mayar da shi ƙasa, za mu kuma da shi AC, wannan fanka tana kashe mana kunne, mu mayar da ita AC, mu rufe ko ina ana karatu, za a yi waye, za ce insha Allahu, Allahu Akbar. Wannan wayannan ne khisisai kenan, kaskantattu, wulakantattu, tunda ba za a yi ba. In an ce misalin a yi formula abin da to yanzu kafin komai yau ne muka fara wannan, ai mun kai ɗari kaza, kawai kawo 100,000 ɗari. Ga za mu sa AC. Kowa ije ya ce to wallahi mu ma haka, mu ma haka, mu ma haka. In 10,000 aka ce wani ya saya ce in ban da sufa. Ce ka bari in mamanka ta kwanta sa fito. Nan da mamanka ta kwanta asibiti 10,000 za su fito. Ko 30,000. To saboda ba mu da zuciya, ba mu da imani. Muna da imani na musulunci, mu musulmai ne. Ma an ce wai ba mu da imani, ba mu ba, mu musulmai ne, amma fa ba mu da imani. Qalat a'rabu ne mu. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu. Walakin qulu aslamna. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Don ba dan haka zaka ce ah 100,000 za a yi, ba za a ci kuɗin ba, ce wanda ya ci kuɗin a kashe shi. Ce to shi kenan. A ba da wata ɗaya. Kowa ya shiga ya fito. A ɗauki sunan kowa wanda ya kawo kansa, banda wanda aka kawo. A cire wanda aka kawo. Daga a ciki ko kai ka zo da kanka. Duk wanda kawo shi aka cire shi. Amma in dai kai ka zo da kanka, ka zo karatun nan da kanka, to sa mana sunanka. Sai mu ce eh, masallaci zai za a samu AC. In ma aka haɗa wannan kuɗi, na imani a cikin nan akwai wanda zai ce kai wannan abun ba za a bari je ko ina ba, ni a fara zan ƙarasa sauran. Akwai su. To amma ba a imani. Da haka nan wannan shine buri. Kun dawo da karatun baya. Yanzu misalin, ai kaga yan bidiya, in ka so ka tsaya yan bidiya na cikin gida, in ka ga dama ka tafi yan bidiyan waje. Duk ɗalibin da ya karatu a gabansu sai an ce to me za ka yi wa, sai ka yi musu alkawali mai yiwuwa a rubuce, me za ka yi wa wannan masallaci. Amma na wanke abin ne. Amma an ka bashi ba a nan ake irin wannan ba, ana yi ne a wancan. Wannan wanda Alhaji Shehu Allah ya sa ina nan, mai cewa ta haraji suke sawa. Alhaji Shehu ina ji da in ma zai gyangyaɗi lokaci bai yi ba. Wancan mutanen da muke gani, duk wanda i karatu a majami'arsu, wanda suka taimake shi iri kaza aka yi masa hanya, kamar misali irin su Alhaji Shehu sukan zo lokaci su ce mana yara nawa ne suka gama kaza, kawo su. Wani lokaci ma ba sa son sani, illa ya kace su bincika, kai wannan makaranta kai, na wani kai me kai, baka san yadda suke tsintan irin su ba, tunda ba sai an tona musu ba, su je su tura shi ya tafi makaranta. To kafin ya tafi karatu, ai ya tura shi ne ya masa hanyar yi karatu saboda shi musulmi ne. Zaƙami na ɗaya. Na biyu, ya kalli martaban zuwansa masallacin nan, masallaci ya sa yi masa wannan hanya. Na uku, ɗan uwan shi ne musulmi. To kafin ya tafi, in ya je ya gama, sai ce to yanzu za ka je kai karatu, kada ka damu. Allah na bayanka, kuma muna bayanka. Da kan kai karatun ka gama, me za ka yi wa wurin? Za ka same su a ruwa, a kasuwa, a sama, a ƙasa, a ina ne, duk inda za ka same su, kowanne kawai yana da alƙawalin sai yi wa addinin su kaza. Da Allah su waye kamata su yi wannan? Mu ne kamata mu yi. Nasu fa ƙarya ne. Su da kansu kan cewa lokaci neman kuɗi ne. Amma sun yadda za su yi, suna da manufa, in ma neman kuɗin da akwai abin da suke da kuɗin. Arne nawa, wanne arne ne yake ce mai cewa ba Allah, da aka tafka muhawara philosophers ɗin da ke ce ba Allah, ce kai Kun ga maganan Allah nan a ce ba Allah ba Allah, ku rabu da shi, akwai shi. Ko banza Allah nan ya yi min amfani ni. Alal aƙalli Allah nan ya hana matata ta yi min sata. Allah nan ya hana ɗana yi min sata. Tunda da zaran matata za ta yi min sata zan ce ki ɗauki, Allah zai saka min. Sai ta aji. Amma za ta ɗiba da yawa ta ɗibi kaɗan. Ɗana in ya juya ga kayana tare muke kwana, zai iya ɗaukan wannan ya sayar, ya ɗauki wancan ya sayar, wani abu ma zai ɗauka ban sani ba. Amma na ce masa ka ɗauka kai da Allah. Ce to nan me za ku ce ba Allah? Akwai Allah. Ya kuma yi ni da an ce maka dai philosopher. Ka san ko ai philosopher. In ba ka sani ba ka tambaya wai waye ne philosopher nan da malam ke magana? Wai mecece ne falsafa nan da malam ke magana? La'alla za ka gane da kila a tunaninka kaman iri na bai kamata in san falsafa. Ba komai haka yake. Amma ka tambayi wanda suka sani za su gaya maka ko ayi falsafa ko me falsafa. To saboda haka nan a nan za ka ga irin wannan bai ce to yanzu ka gama makaranta. Eh, to yanzu me za ka yi wa musulmi, me za ka yi wa addini? In kai burin banza ga takarda a rubuce, akwai record mai lafiyayye bai ruɓewa, ba a bashe ya yage ba, an aje shi wuri amintacce, ko gobara za a irinsa bai ƙone ba. In ka ga ya ƙone sai kaddara. To sannan kuma kila an raba shi, an ajiye nan, an ajiye can, an ajiye nan, irinsa ina nan a ajiye. Shekara kaza ka gama ka mutu sai a ɗauko wannan record ɗin. Me kai wa abun da aka yi da kai baka cika ba, mutumin banza ne kai. Da kai da iyalanka da zuriyarka gaba ɗaya. To ana zama a irin wannan ba a bashi babi ne ba, amma da an bashi babi da abun ya fito. Ina cikin karatu ne a sassaƙe, muna da ilimi daban-daban a cikin karatu a sassarƙe a sassarƙe, sai dai a karanta shi. Idan an karanta lokacin da ake karantawa ba safai tunani kan zo wa mutane a ware aiki da shi ba. Amma da an ware masa babi. Duk wanda a ce cewa ai wani yayi makaranta kaza to shi ke ko yan duniya sukan yi haka yi ba ka jin sai a ce tsofaffin ɗalibai. Ko da ba sa su aka yi ba, tsofaffin ɗalibai kaza, tsofaffin ɗalibai kaza. Mu muna da makaranta, muna da tsofaffin ɗalibai na SAS. Eh, an rakito mu dole. Kusan ana ga ita ce makaranta ta farko a Afirka ta Yamma, ba ma wai nan Najeriya ba. Tunda yanzu daga doctors, professors ga sunan latu addu'a matattu ma za a kirgo. Su Shehi Abubakar Mahmud Gumi ma can ne. To sai a ce to in ka gama wannan makaranta gama me za ka yi mata? Ce to insha Allahu ka faɗi da kanka. Me kake da sha'awa da shi? Ko kawai sai dai kai karatu ka tashi ka tafi kawai ka je kila ka je ka gina kanka ka ci gaba da yi wa duniya rashin kunya daban-daban kamar ba wani koyar da kai ba. Daga wannan ma ya taimaka mana rashin control. Kowane ɗalibin ya karatu ya koma sai ya buɗe nashi kamfanin. Zage wanda yake so, ya bi wanda yake so, ya liƙe wanda yake so, ya tarkata ƴan kubbar da zai tara. To dai karatun ya tafi wani wuri. Amma wannan tamanni shine ko da jiya ban faɗe shi ba, kasan karatun ruwa aiki. Wannan shine mai kyan. Mara kyan ko kawai ka dinga zuba zan yi kaza sai mun yi kaza insha Allahu, Allahu akbar. In ka tattago ka tattago abin da ba zai yiwu ba a irin mutane irin ku sai ma ihu. To wannan ba shine, wannan shine tamanni da ake magana. Kuna iyawa daga islamai ku sa wa yara tunani, ku sa musu irin wannan, ko da ba yi aikin ba, yi aikin kai tsaye mutane ba a abun nan ba. Amma waɗanda suka sa kansu ana iya duba da kai da wani da wani da wani, mai kuke gani za mu yi wa addini? Ni da wani da wani ba ya kai gani ba, wani kaza mai mana shaida. Mun yi alƙawalin ne sai na yi kaza, ni kuma sai na musulunci kaza, ni kuma sai na yi abuwa addini kaza. Ana yi. Mu bar wannan magana. Na kan nan ko ba je ƙarshe ba nan za a bakka. Eh? Tana da ƙarfi a rajiya.
Gaskiya inda a ce kamar da ce babi ɗin nan, muna da babi na musamman mu samu haka kuwa.
Eh. Eh.
Yanzu mutane suna ganin kawai addinin musulunci ka so
Kawai in ka so ka yi.
ka yi taimako ko ka tsaya a ciki.
Wallahi.
Wani matsaya sosai sosai wallahi da an haka.
Ina fata lecturerin da ke zaune a nan, tunda na so akwai lecturori a nan. Lecturerin da ke zaune nan, ku ɗauki wannan kalma ku je ku gyara ta, ku saita ta, ku yi menene, ko da project ku ba wa yara. Ka san ko in ka ba da project kai ma sai ka bi shi. Ko project a ɗauka ba wa yara. Sannan alabashi daga nan in aka samu gwani ya iya a gyara masa abun nan ɗinsa, sai ya culla littafin. In Allah ya aka yi shi da kyakkyawan niyya, littafin zai cillo, in ya cillo zai game. Wallahi zai game. Ya yi shi da ikhlasi. Kaga wannan ai ikhlasi ne janyo gashi muna karanta karatunsa shekara 700. Kuma masu je suna je na sannan fa rubutu, kafin ka yi rubutu ka tabbatar da akwai abubuwa da suka cancanta, ka nemi shawara. Kuna ga kamata na dace in yi rubutu? Ka ce me da me da me ka iya. Ka iya kaza, ka ba burin ka yi rubutun ne, kar ka yi rubutun da zai zama wa abun kunya daga baya. Topic da za a yi ware shi kawai a ce at-tamanni. A ba littafin suna. Shikenan ku an shiga ciki at-tamanni, me ake nufi, me ake nufi, aka ɗauki magana za a iya fitar da mujalladi. Ina ma ne wai a ina ne nashi ma a sama ko? Ha? Me khiyala abin laysat laha himmatun. Ainihin kaga bata fito fili ba, galiba ne na surutu ne muke. Zaka ji idan muna zuba magana muna ba da labarin tsari, sai ka yi tsammanin mun kai wani mataki, kuma wallahi ba mu da komai a ƙasa. Wanda yake na ku zo ku gani. Mai hankali dai ya san bai ba mu da komai, amma mara hankali sai ce muna da shi. Wala duk mai hankali ya san ba mu da komai. Ya kai an ce ga kaza nan ga kaza, ce rabu da su, ƙarya suke, ba su yi ba. Laysa laha himmatun tanalu biha alhaqa'iqul kharijiyya. Ba ta da himma, ai ainihin wannan mai irin wannan burin tamannin, laysa laha himma, ba ta da ainihin buri, himma gare ta, tanalu biha alhaqa'iqal kharijiyya, da za ta samar da abubuwa a waje. Ai shine wancan a wajen. Daga nan kayan yafe haka. Ni ma na gaji ma. Na a'a. An yi alkawari daga wannan shi kenan. Me? Kila an san naka bai wuce kalma ba. Tashin hankali. To ai ban ma ji ba, shafi nawa ne?
Sama ne sama. وبضاعة
Wa bida'a layi na uku. Wa bida'atun wa bida'atu rukabihi mawa'idul shayatin. Wa bida'a, kasan dai bida'a. Bida'a kaddara. Jari abun saidawa. Rukabihi gaga ne kuma mahayansa, wanda fatakensa, fataken da suka zo da wannan bida'a, mawa'idu shayatin, alƙawuran shaitan ne. Tunanin irin wannan tunanin da ba za ka ci gaba. Irin wannan tunanin ai wata kaddara ce, irin kaddaran wanda alƙawalan duka na shaitan ne. Duk abun da za ka yi ba za ka aiwatar ba, ai na shaitan ne. To, na yau. A manzilatul i'tisam, matsayi, martaba ta riƙo ko ta neman katanga. A littafi dai kan kumanta tafiya ce, jari ne, guzuri ne na matafiya. Idan kana tafiya, menene me kake jin tsoro? Ya kamata fara da haka. Idan ka tashi yanzu za ka yi tafiya, me kake tsoro? Eh? ‘Yan fashi ko? Ana tsoron ‘yan fashi ma. Ko da ya yi ƙarami, bai zo da fasaha ba. A ce misalin idan mutum zai yi tafiya yana tsoron ɓata, yana tsoron halaka. Ko? Duk mutumin da zai tafiya yana tsoron ya ɓata. Wannan sai wanda ya taɓa ɓata, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. In an ce masa ɓata, ce ɓata ko a ɗaki ka ɓata matsala ne. Na biyunsu halaka.
To mai zuwa lahira shi ma yana tsoron ɓata. A ai duk halaka ne wannan, ina zai kai ka? Ai kalma fiyayyar kalma a ce ma halaka. Za ka halaka ta rashin guzuri, za ka halaka ta dabban daji, za ka halaka ta menene, gashi nan dai halaka ne. Abu biyu ne in ka je ka dawo, abu biyu ne. Ai su ne suka shirya abin ɗin. Ba mutum ba ƙwaƙwalwa ce haka zalla tsoron ƙwaƙwalwa ba. Wai ƙwaƙwalwa ce tsoron ƙwaƙwalwa. Wato kullum tuna jin tsoron ɓata, halaka. Mun taso, ku tambaye, mun taso daga Kano. Muna so, ina so dama na je Kano, na je har Garko, ban san asan na je. Ranar Alhamis ne ana sanna kwance na bacci a ɗaki. Sai dai a ganni na fito na yi sallar magariba. La'asar ne ba ganni ba, ko nan ne na fita ina son kawai sai dai a ganni magariba na yi na fito na zo na yi karatu na. Idan ka je na je nan. To da na tashi, da muka tashi da Jibirin, da muka sun tumo lafiyayyen motar nan da aka ɗauko ta mana, sai ga Buwajos Plateau ta can, eh? Kai, ai tafiyar nan. Abu na ya ɗaga mana hankali. Muka dinga ganin wasu itatuwa, muka dinga ganin wani lumshi. Ni mun taɓa bin hanyar ba, haba, motar ne ta motu. Muna zuwa mana ka ce muka tsaya da wancan, wai kai ina ne nan, ina ne ran kulle kwana ɗan gora? Saka ce kwana ɗan gora ai tsakanin ku da Jos kilomita 40. Ce anya ko magariba za ta sallu yau. Muka juya baya. Ga yanzu tun da muka ɓata yanzu kai dole ne muna tafiya muna tambaya. Muka sake komawa dai wancan kwanan ɗan goron, muka sake cillowa, muka zagaye ina. Sai bayan an yi sallah magariba na iso. Asiri dai ya turu. To kaga ai ina muna jin tsoron ɓata. Duk da dai ba wata wahala muka yi ta ku zo ku gani ba, akwai ɓatan da za ka yi kuka ma akan ɓatan da ka yi. To saboda haka nan duk mai tafiya yana tsoron ɓata, yana kuma jin tsoron halaka. To don haka dole in nemi tsarin Allah. Ya nemi tsarin, dole ya katanga da Allah, ya yi katanga da igiyan Allah. Bari mu yi karatun gaba ɗaya. Katanga da Allah, Allah zai hana halakanka, zai tsare ka daga halaka. Katanga da igiyan Allah za ta hana maka bata. Dole in kana tafiya, da zarar duk inda ya taso kalli Qur'ani ga hanya. Qur'ani shine igiyar Allah. In ka kama ta sai ta mai da kai can. Duk abin da ya taso kawai kalliya akai. Wuri na yin dugu-dugu, ya za mu yi, ya za mu yi? Ban buƙatar ƙwaƙwalwa, ina aya, ina hadisi, ina abin da aka fahimta ga aya kai tsaye, ko iltizam, ko kuma at-tadammun, ko kuma fahawar ayan. In abin duka ya gagara, za mu iya samu sa wannan wuri guda uku ko huɗu ma. Ina hadisi, shi ma hadisin za mu ɗauka mai amfani har sai mun ga inda za mu bi, za mu zama akan hanya. Igiyar Allah na tsare da mu, muna bin igiyan, ba za mu ɓata ba har mu koma ga Allah gidan aljanna. Sannan kuma idan muna cikin tafiyar nan muna jin tsoron halaka, halaka mutum ya rida to ne, ko kuma halaka ran gaba ɗaya. To rai dama dole za a mutu, Allah kuma zai tsare mutum daga halaka. Sai dinga kawo mana saiti, in halaka ta zo sai saita mu, sai ya saita mu. Don haka nan duk matafiyi na sarari yana bukatan tsira daga bata, yana neman tsira daga halaka. To don haka ina makama, sai dai mutum ya koma ga Allah, ya koma ga igiyar Allah. Manzilatul i'tisam, wannan shine katangan, neman katanga. Wa huwa naw'ani: i'tisamun billah, akwai neman katanga da Allah, wa i'tisamun bihablillahi, da neman katanga da igiyar Allah. Qala ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗaya. Kada ka raba ƙafa, kada ka raba hannu. Ba yadda za a ce kana son zuwa sama ka riƙe da hannu ɗaya da igiya ɗaya, kana riƙe da wasu tarkace. Malam, sai dai ka goya.
In ma ka sa da ƙafa da igiya ka hau sama, jarumi kake. Amma kana raba hankali ko za ka faɗo ƙasa. Kuma faɗo wannan za ta yi mamuni, wa in ma ka faɗo ka karairaye, wa in ma ka riƙe igiya ta zago ta ko tuɓe maka hannunka gaba ɗaya, sai dai yatsunka waje. To don haka in ka tashi riko za ka yi wa addini riƙon mutuwa ne, ka riƙe shi da kyau. Don haka nan ainihin ku riƙo da wannan igiya ta Allah jami'an wala tafarraqu. Ali Imran aya ta 103. Wa madaru sa'adati dunyawiyyati, makewayar rabautan duniya duk inda za a je a dawo, wal ukhrawiyya da matsiran lahira, alal i'tisami billah. Ko duniya ko lahira, wallahi sai mutum ya kama Allah, ya nemi katanga da Allah, namiji ko mace, babba ko yaro. Wal i'tisamu bi hablillahi, da yin riko da igiyar Allah. Wala najata illa liman istamsaka bihataini al'ismataini. Kuma tabbas babu tsira kowanne iri na duniya ko na lahira illa liman istamsaka bihataini ismataini, sai wanda ya riko da wa'annan katangan nan guda biyu. Wace ce ta farko? I'tisamu billahi wal i'tisamu bihablillahi. Fa amma al-i'tisamu bihablillahi bihablihi, amma riko da igiyar Allah, fa innahu ya'simu min ad-dalali, yana kange mutum daga bata. Bata a addini ai yafi muni, ko bata a duniya yana da muni, yana da muni. Wal i'tisamu bihi, riko da Allah kuwa, ya'simu min al-halakati. Ai magana ta fito ko? Fa inna sa'ira ila Allah, mutumin duk da yake tafiya zuwa ga Allah, namiji ko mace, kasa'iri ala tariqin nahwa maqasadihi, kamar mai tafiya ne akan hanya wajen abin da yake nema. Yanzu ka kama hanya zuwa ga Abuja, ai kana bukatan, kana tsoron bata, kana tsoron halaka, kuma komai zai iya aukuwa, duk da dai ga burtali nan. Fahuwa muhtajun ila hidayati tariqi, yana da bukatan shiriyuwa hanya zuwa ga hanya, zuwa ga shiriyuwan hanya, wassalamati minha, da lafiyar hanya. Yau aka ce ka san hanya kuma hanya lafiya, me ya rage ma? Wannan kuma sai neman taimakon Allah wajen ƙarfin tafiya. Hanya kiliya, sannan kuma me yake da suna, ba maganan ɓata, ka santa. Dole ka nemi sanin wannan hanya. Ba sanin hanya Allah dole ne, sanin Qur'ani ba sunna ba ne ba, dole ne. Illa iyakace ba a zama daidai, wani ya fi wani, wasu sun fi wani, amma dole ka yi musharaka da saninsa. Wani abun in ya turke, tabbas sai ka nemi bayani daga wajen wani. Ai ko tambaya zaka yi, ya kamata ka san me zaka tambaya. Fala yasilu ila maqasadihi, mutum ba zai kai ga abun da yake nema ba illa ba'da husuli hadaini al-amrayn lahu, sai bayan da ya samu wa'annan lamurra gare shi. Faddalilu kafilun bi ismatihi min ad-dalalati. Ad-dalilu mai nuna hanya, sunan shi ad-dalilu mai nuna hanya, ad-dallalu kafilun ya tare mutum bi ismatihi, katanguwansa, min ad-dalalati. An aiko annabi Muhammadu alaihi salam wa yahdihi ila at-tariq, ya dora shi kan hanya. To ai ka san ko sai an bi wannan addalilu din ko wannan khirritin, dole sai an bi shi. Dole khirriti a yi masa da'a cewar eh ka yi masa biya. Idan ka ce ba za ka bi mai nuna hanya ba, ai kuwa ba a san inda za a tsinto ka ba. Ya ce ga inda za mu bi nan tsakanin kwanan nan kaza kaza, ka ce ga da Allah wannan wurin ba zai yi wa, kai ma shirme kake, ni na yi nan.
Ku ba da labari wataran. Idan kana saba masa kana sha, to wataran ba za ka sha ba. Wa yadi ila tariqi wal udda, da tanadi kuma, tunda mai tsoron halaka dole sai da tanadi, dole sai da tanadi, wal quwwa, da ƙarfi, was silahu, da makami, biha tasilu, wanda za ce wal udda wal quwwa was sila biha tahsulu lahu salama, da shi ne aminci zai samu gare shi, min qutta'i tariqi, daga yan fashi, wa afatiha. Wannan yan fashi sun daɗe, an daɗe ana ruwa, ƙasa na shanyewa. Mutane ne suka bar Allah, Allah ya shafe musu basira. Haka wa gari yan fashin sun shiga, sun hau wani matsayi daban. Wal itisamu bi hablillah, shi kuwa riko da igiyan Allah, yujibu lahul hidayata, na sama masa shiriyuwa, wattiba ad-dalil. Wal itisamu billahi, riko da Allah, yujibu lahul quwwa, na bashi ƙarfi, wal udda was silah.
Ya har yanzu na kasa gane bambancin su ita samu a bihablillah da kuma i'tisamu billah.
Dawa dawa. In ka lura, itisamu billahi kullum abin da zai taɓa lafiyanka ne, abin da zai taɓi rayuwanka ne wajen halakanka. Ai sa ka gani da me ake kare rayuwa? Ba da makami ba. Da me ake kare rayuwa? Yanzu muka ga wani abu mai tada hankali a nan haka, kana ga zaka tsaya kana kallon shi? In abun a shige shi ne, ka ɗan san shi, sai ka shige shi. In abun da baka san kan shi ne ba, to ka gudu ya fi kyau. In ka gudu daga nan ka tambayo, ka nemo, ka nemo da ya mu ma sai mun fidda shi daga cikin masallaci. Yadda ya fidda mu sai mun fidda shi. Ya fi mu shige shi da wuri mu yi asara da yawa. Wanda mu guje holoko, mun gudu holoko ne, mu dawo mun ce ba komai, jarun taka ce. Amma ba za ka zama kana kallon abu iso iso har iso ka. A'a. Wannan irin zuciya ce dai an yi ta irin ta jahiliya, duk da dai tana cin mutum har gobe. To wannan zuciya ce ta jahiliya. Amma zuciya ta jahiliya mai kyanta a ce ba taɓa kowa ba, kowa ya sha, kuma an fidda abu. Kada tafi ma da nisa, ba bayani ne ba. Kana son gane bambanci, yasa aka ce za a yi tanadin makami, za a yi tanadin ƙarfi, za a yi tanadin kaza. Ka gana duniya duk ba Allah ke ba da wayannan ba. Amma wancan ko na hanya wanda shine wanda za a zo yanzu ka tare mu ainihin bi hablillahi, shi kuwa shiriya ake nema. Ana bukatan meye bayani, ana bukatan taswira, ana bukatan map. Taswira, ina lungo kaza yake, ga dutse kaza, ga kaza kaza, wannan danja ce, wannan menene ne. Ai kaga Qur'ani za ce maka nan da giya danja ce, caca danja ce, zina danja ce, aure wannan kore ne, alaman kore ne. Ainihin shan ruwan alaman kore ne, rayuwa za a yi. Wane ne abin da za ka ci da abin da za ka sa da abin da duk sai da aka nuna ma cikin alƙur'ani, wannan danja ne, wannan kaza ne. Kaga wannan shirye da kai yake. To amma kaga wurin shan ruwan baka mai dankali ba, ya ka mutu. Kana shan, ka je za ka ebi ruwa ka fara sha, sai ga magen daji ya fara jika igiya. Nan kuma sai ka nemi hausan jika igiya. Idan mage da ɗan bulani nan da ya gaya maka mage da ya risa a ɗaki na ta ko fesa yawo tukuna. Da aka je in ka je ka ritsa ta, ta kalle ka, ta haka, ta yunkura, ta yi ma irin wani kallo, za ka je tana fidda wani shu shu, sai mu ce ta jika igiya. Nan sai dai ka shirya mata, in gwanin sanda ne kai ka rafke ta, in ko ba gwanin sanda ne ba kam sai ta jima. To saboda haka nan kaga ai kaga wancan shirya ne, amma kuma wannan lafiya kai ke nema, ai kaga sai da sanda, sai da adda, sannan kuma sai da ƙarfi, kuma sai ka san addan. Don yanzu aka ce baka damisa ya taso ma kamare ta da adda. Mamudu, ai ta ɓaci. Kai kam sunan ka bisa lau.
Eh. Ce ka mari magen daji. To baka iya adda ba. Damtsen ka bai da ƙarfi. Amma inda damtsen ka na da ƙarfi malam ta taso ma kawai sai dai ta tsinci kanta a ƙasa. Daga nan ka ce to bari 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 ka ɗauki kanka kai wa sarkin garin ku. Ce mage ta same ni a daji amma ranka ya daɗe ga kan. Ka tafi abunka. Ko ka ɗauke kanka je ka yar masa da gawa. Dole a nemo ka. Waye kawo mage? Ai ta tambaya. Ka tafi gida kai ta baccinka. A kara ɗaya gari wani zo ce in ka ce kai ka kashe za ka nuna jarumta ka ce na kan. Wanda ya kashe ya tafi da kan. Sai ya yi magiya dan Allah wanda ya kashe ta kawo kan. Sannan ya fito alabashi daga nan su kuma sarakunan da a yi masa kyauta. To abubuwa masu kyau duk an tafi. Yanzu ka gane na tafi maka wani labari. Eh? To shine wal itisamu billahi kaga yujibu lahul quwwa ko wal udda wasila. Ba Allah ne zai sako da kansa ya zo yi maka, zai baka asbabu ne kuma ya baka duk abin da ka sani abin da zaka kare kanka da shi Allah ya tanada ma shi. Yanzu baka gani ba, wata rana muna tara kara, muna tara an tara abun nan kaga da muka taka tsakiyar gwano ba kai ka dinga ɗaukan kana cire gwano a jikin kafata ba. Kana ta cirewa, kana ta cirewa, kana ta cirewa da muka taka na taka kafata a ciki ana kwasa kawai gwano na taso kawai sai yanyame kan kafata kowanne kafa bindi shi. Dole aka dinga ciccirewa ne kawai saboda mun taɓo su. Kuma bindin nan yana da dafi. Allah ya bashi abin da zai kare kansa da shi. In ka danne abin nan ɗincin naka ya gasa maka dole ka bar shi. Ka ga dabba na ma warning. Maciji kafin ka je ka sa wani ya dinga maka huci tukuna ina ta huci ka fa ban nan wurin. Ka fa ban nan wurin. In ka ce ba haka ba to. Kuma in kun haɗu ka ba da labari. Kowanne Allah ya bashi abin da zai kare kansa da shi. Sai dai sauko. Ya koma haɗa kai da gwiwa. Da gangan amma da kai mace. Ko mace tana kare kanta. Duk musulunci ya shirya mana yadda za a yi wannan. Duk mun karanta wannan karatu a tarbiyya yadda za a tsara yara da yadda za a tsara mata da yadda za a tsara duk abin da yadda za a yi a samu mutane za su iya rayuwa wuri an tanada shi. Har addinin ma cewa aka ce idan ba za mu iya kare kanmu ba addini ma ya faɗi. Sai dai mu dinga sallah kawai amma ba juma'a. Za ku iya kare kanku in aka ce ba ka ba ku izini ku yi sallar juma'a ce za mu iya. Kuna da likitoci akwai, kuna da masassaka akwai, kuna da injiniyoyi akwai, kuna da masu wayarin ɗin wuta ce akwai, kuna da menene ce duk akwai. In kana son su a kawo musu kai musu interview. Sai a kawo min injiniya ɗaya na mashi, a kawo min kaza, ya dudduba shi shi kenan ku je ku juma'a. Kuna da dakarun da za ku iya kare kanku da su ga kaddarawa wata ƙalubale ta taso maku. Za ku iya kare kanku? Ce za mu iya. Ina yaran naku? Ce to ga sunan. Ce kuma mai girma ya jarraba ya gani. Ce shi kenan ku je ku jima ku. Saboda kanan wal maddatu allati yaslamu biha fi tariqihi. Dole yana da bukatan sinadari, ma'ana abubuwan rayuwa wanda yaslamu biha zai tsira ta dalilin wannan abin din fi tariqi a hanyar shi. ولهذا اختلفت عبارات السلف. Wannan yasa maganganun magabata suka saba fil i'tisami bihablillahi wajen riko da igiyan Allah. Ba'da isharatihim, bayan ishara kullihim, isharatihim kullihim ainihin ila hadal ma'ana. Kowanne da ya nuna guda biyu ne. I'tisamu billah wa i'tisamu bihablillah. To amma da yake wannan kun san talkhisi ne, ba karatu ne ba, pamphlet ne. A ɗan ba da wata abin nan a san inda za a nemi abu.
Alal aƙalli ka nemo Madarijus Salikin ɗin, za ka samu sama da wannan. Sauran littattafan gudun duniya da littattafan tauhidi wanda aka rubuta suna nan ciki a laburare. In ka ɗauko za ka samu nunkin wannan. Za ka ga kaman ba ce komai ba. Faƙala Ibn Abbas radiyallahu anhuma tamassaku bi dinillah. Kun ga itisama, ku yi riko da addinin Allah. Aka ga an haɗa. Ya haɗa itisamu billahi, itisamu bi hablillahi. Ai hablillahi bai zama wani abu daban ba daga itisamu billahi. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu huwa al-jama'a, huwa al-jama'a. Ai shine haɗa kai. A taru a dunkule, kada a dinga samun yawan saɓani. A haɗu akan Alƙur'ani, a haɗu akan sunnan manzon Allah. Kowa ya bar ra'ayin ƙabilarsa da ra'ayin wani wane ne ɗinsa da ra'ayin mai, ku zo mu taru akan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. In muna neman bayanansu, mu nemi bayanan sahabban manzon Allah, mu nemi tabi'ina, akwai fitattu daga ciki wanda duk duniya ta sallama masu, irin su Abu Hanifa, irin su Maliku, irin su Ahmad bin Hanbal, irin su Shafi'i rahimahumullahu. Wa'annan ba abin da ba su ɗauko sun rairaye sun matso da nesa kusa. Idan kai tsaye zai ba mu wahala mu iya fahimtar Ƙur'anin yadda aka yi abun nan, in muka biyo ta wa'annan muka koma za mu fahimci Ƙur'ani. Wa amma al-i'tisamu bihi, amma riƙo da Allah, fa huwa tawakkulu alaihi. Dogaro ga Allah. Bayan isti'idadi, in an ce ka dogara da Allah zaka isti'idadi, shi Allah ne ya ce ma ga yadda ake dogaro gare shi. Ai shugaban masu dogaro ga Allah Annabi Muhammad. Da ya tashi dogaronsa Allah, ai ba ne ma ya ce ya zauna kawai ya koma. Ba zai je kasuwa ba, ba zai yi noma ba, ba zai yi kaza ba, shi ya dogara da Allah. In Allah ya kaddara masa zai rayu, zai rayu, wannan naka ne dogaro. Amma ba wanda musulunci zo da shi ba. Da annabi ya tashi fassara mana dogaro da Allah cikakken, cewa ice da za ku dogara da Allah mafi cancantan dogaro, cikakken dogaro, da Allah ya azurtar da ku ba ku ajiyewa ma. Kamar yadda yi tsuntsaye suke yi. Tsuntsaye ne su ne masu dogaro da Allah. Zai yanzu duk sun je sun kwanta. Ba su da rumbu, ba su da firish na ajiye abubuwa. Kamar misalin kaga gafiya, ai ba abun da bata da shi, tana da makoya, tana da wane ne, tururuwa, tana da inda take tarawa, amma tsuntsu bai aje, akan reshe yake kwana, akan reshe yake baccin sa. Ka dubi duk girman zabuwa, akan reshe za ta tsaya ta yi bacci, ta share baccinta. Da safe su fita zirga-zirga, kafin rana ta yi sun koshi. Sun kwana da yunwa, za su dawo a ƙoshi. To kenan kaga dogaro da Allah ba zama za ka sai Allah mai iko ne. In Allah ya ga dama wata rana wani ya zo da jirgin sama ya rufe na ya ce kowa ga trillion trillion. Ce eh, mu ce ba masu riƙe kayanka. Mu ma muna son mu samu irin yadda a ƙarƙashin sunna Allah, yadda Allah ya tsara haka muke so mu bi sunna Allah mu samu. Ya yi ruwan sama, ya shimfiɗa mana ƙasa. Ƙasan nan ba abun da babu. Kaga yanzu ne ko a misalin a ce da wanda an dogara da Allah mafi cancantar dogaro da Allah, ai ko shanu da ba a kiwo ba, akwai shanu a daji sai ka je ka kamu. Amma ba yanzu ba ta kamuwa. Kasa ne dawa ƙwaya santa. Akwai awakin daji, akwai zabbin daji, yayi akwai kajin daji ma, akwai awakan daji, akwai menene din daji ga sunan. Inda mun tsaya mun bi Allah yadda ya cancanta, mun yi abin da yadda ya tsara mana, da waɗannan suna nan kowa ma zai amfani da su. Amma mun ba Allah, rikice sai ƙara tsakaninmu. Wanda ya samo wani bishi kwaɗe ya ƙwace. Fa huwa tawakkulu alaihi wal imtina'u bihi, da neman katanga da Allah, wal ihtima'u bihi, da katanguwa karuwa ga da shi. Wa su'aluhu, da roƙon Allah an ya hamiyal abda, ya kare bawa, wa yamna'ahu, ya tsare shi, wa ya'simahu, Ya kange shi ainihin wa ya dafa anhu, ya tunkuɗe masa maƙi. Don ba za ka iya tunkuɗewa maƙi wa kanka ba sai Allah ya tunkuɗe maka shi. In ba za sai ya sallada shi a kanka. Fa inna thamaratal i'tisami, sakamakon katanguwa da Allah ainihin huwa daf'u anil abdi, shine katanga tarewa bawa. Wallahu yadfa'u anil ladhina amanu. Allah na ba da kariya wa masu imani. Muddin ka kama Allah ka ci gaba da yin abin da ya sauka gare ka, za ka dinga samun kariya ta inda baka san ma ana baka kariya ba. Wanda zai baka kariya ma bai sani ya sani, iyakace baka san irin gumurzun da aka yi ba. An kunno sharri ya doso ku, ku ba ku san ma an shirya ba. Wani mutum ɗaya ya tsaya yi ruwa ya tsaki ya wargaza sharri. Shi kenan ba kuma san an yi ba, shi kuma bai ma nema ya bi shi. Inda ma abin zaka gan shi zai ce to a hir kai shiru da bakinka. Allah dai ya kaddaro ni ya turo ni, kuma shi zai biya ni. La uridu min ahadin jaza'an wala shukura. Ni ma wannan ita ce sana'ata da zan samu Allah ya bani aljanna ta ƙarƙashin haka. Yadda kake tunani za ka yi abin ka wani bai sani ba, akwai dubu irinka masu dubbanni masu son su yi abun su ba son wani ya sani. Wani lokaci Allah na iya kare ku da anne. Sai ce wannan me suka yi? Ya kare ba a matsayin yana so ba. Fa yadfa'u an abdihi. Almumin, Allah na tarewa bawansa mai imani idza atasama bihi, in ya riko da shi. Kulla sababi yufdi ila al'atabi. Duk wata hanya da take kai mutum zuwa ga halaka. Sai ga an shirya za a kashewa ne, a bi ta nan Allah ya tsallakar da shi, a bi ta nan Allah ya shiriritar da abun, a bi ta can Allah ya shiritar da abun. Wanda ya yanke abun ice ayi kaza sai ya koma da kaza ce ka ai yanzu. A bari tukuna akwai wani sauran bincike. Shikenan Allah ke kare ka. Wa yahmihi minhu, ya kare shi daga gare shi. Fa yadfa anhu shubuhati, sannan ya kawar masa da duk wata shubuha wanda ta fi haɗari daga maƙiyin sarari. A shiryo wani abu da zai rikirkita maka addini, ya rikirkita maka tunani, ya damalmala maka tafiya. Sai ga Allah ya kare ka, ka gano bakin zaren. Kawai sai ka kama bakin zaren, sai ka zare abin ya warware, kaga sun watse. Wa shahawati, Allah ya cire ma mutum sha'awoyi. Wa kai da aduwwihil batini, da makircin maƙiyansa nan ɓoyayye, wa zahiri da nasarari. Wanda wancan gashi a fili halaka ka yake nema, bai abin ina ma barazana yana nuna ka. Sai ga ya kasa ma komai shekara da shekaru, kila ma Allah zai yi maganin sa. Wa sharra nafsihi, kuma yana kare shi daga sharrin ransa mai sharri. Kamar yadda kullum annabi kan nemi tsari, na'udhu billahi min shururi anfusina. Wa yadfa'u anhu, ya tare masa mujiba asbabi sharri, ainihin abubuwan da ke saukar da sharri, ba'da in iqadiha, bayan in an kudura. Akan shirya sharri wani lokaci idan kana jin abubuwan da ake shiryawa musulunci a dunkule gaba ɗaya, zaka ce kai musulunci na sun gama da shi. To da za ka ji kai karan kanka abin da ake shirya maku a addinin ku na mugunta na sharri, sai ka ji tsoro. To amma Allah na bi na warwarewa, Allah na bi na kwancewa, Allah na tsare addininsa. Bi hasabi quwwatil i'tisami bihi, daidai da ƙarfin riko da shi, wa tamakkunihi, da daman yin haka. Fayan aqidu fi haqqihi asbabul atabi. Fayan aqidu asbabul atabi, hanyoyin halaka na shiryuwa a haƙƙin mutum. Gashi yadda zai halaka ta tabbata wannan karan in dai ya gitta ta kaza halaka zai yi. Amma Allah mai iko, fayyadfa anhu mujibatiha. Sai karwa da mutum wajibinsa din ko musabbabatiha. Wannan ma in kila wannan ya ma wahalan tunani, tunda rayuwa sai wanda ya shige shige yake gane irin wayannan hadarorin din. A kana zaune karan kanka gida sai kaga kai kila wata kana kwana kan maciji. Kan fita neman abinci, ka kan fita. Ka fita neman abinci ya fita. Amma ba ku taɓa saduwa ba ka yi shekara da shi a ciki.
Ran da Allah ya tashi ganar da kai, sai ya fito baka shirya fita ba. Sai ku ido da ido. Kanan za ka roɗe ka ce, kai Allah, na gode ma da ka kare ni daga wannan. Don Allah ne kawai kare ka. Ba wani mutum da ya kare ka daga gare shi, sai a gani kana kwanciya yana kwanciya shi. Ka gina gini ya zo ya shige. Kai harka kai harka shi. Sai ran da Allah ya tashi nuna ma shi, sai ya kare ka daga sharrinsa. Ke to abinda ya kare maka wanda baka gan shi bayanin ka wannan. Ai malam, wannan muka koma ta dole mu so Allah. Dole to wane ne ba dole ma a so Allah ba wanda irin wayannan ayyuka. Ai ya zama dole san shi. Wa yadfa'u anhu qadarahu bi qadarihi, sai ya kawarwa mutum kaddararsa daga kaddararsa. Ya kawarwa da mutum kaddararsa da kaddararsa. Allah ya kaddaro za a yi kaza, sai ya kawar maka kuma kaddarar da kaddarar. Allah ya kaddaro dole yunwa a mutum. Ko sai ya kaddara tuwo zai maganinta. Ko Allah ya kaddaro wa kishi ga mutum, ka rasa inda za ka sa kanka. Yawa wani ne yake neman ruwan bayi. Ina ruwan bayin nan da ake ja za a shayar da mu, muna ba za mu sha ba. To dalla akwai shi a kawo ce, to shi ma babu. To kaddaran sai gani Allah ya kaddara kaza kuma zai kawo maka da wancan kaddaran. Kaddara ta tafiya lahira ita ce kawai ba a kawar da ita. Daga nan dukkan ma'aikatan sai Allah ce su kau. Zai mutu ne wannan lokacin sa yayi. Shikenan. Sai suka kwan abu zai faɗa ma. Don haka yana kawar da kaddara da kaddara. Allah ya kaddaro yunwa, kuma yunwan nan kashewa za ta yi. Ya kaddara kishi, kishin nan in aka samu lokaci kashe ka zai, sai ya kaddaro abinci. Ba sai tuwo ba. Akwai nau'in abubuwa da ake ce mai maganin yunwa, don da ba komai yake maganin yunwa ba, ba komai ne ba. Ba abincin daban yake a ciki mai maganin yunwa. Hatta ruwan ma ai. Akwai ruwan da ke maganin kishin, ba duka ruwan ne ba, ballanta na ka ce tabbar ruwa na maganin yunwa. Dubi ruwan teku. Yana maganin kishi. Ina ƴan Lagos, Lagos take. Eh? Me kace? Bai ma sha ruwa. Kuma mutum rufe ido mana ya sha. Tunda menene ka danne kawai, ka daina, ka ɗauke numfashi kai ta haɗiya. Sai in dan kai gari zai zama matsala in kana da dogon kwana sai hana ka. In ko ya bakka ka sha, to dai ko da baka mutu ba za ka jikkata. Ashe ba duk ruwan da ke maganin kishin ba. Akwai mai maganin kishin daban yake. Kamar yadda ba duk abinci da ke ma maganin yunwa ba. Abincin da ke maganin yunwa daban suke. To zo haka nan ya kaddaro yunwa kuma sai ya kaddaro ga maganinta. Ya kaddara kaza. Shine ma'ana wa yadfa'u anhu qadarahu bi qadarihi wa iradatahu bi iradatihi wa yu'idhuhu bihi minhu, ya kare shi daga gare shi. To wannan shine manzilatul itisami. Ai karatun ya fito fili. Sai manzila na gaba a tafiya, manzilatu sama'i, matsayin saurare. Wato wannan ji da ake ji, Allah bai halicce shi haka kawai ba. Da ka je a cikin abubuwan da Allah ya wajabta a kare su guda bakwai. Ɗauko risalarka. Yana ce Allah ka taimake mu kan kiyon abun da aka ba mu ajiya. Hibzu wada'ihi. Banda ma auda ana dai. Abun da aka ba mu ajiya mu kiyaye shi, akwai abu bakwai. Ido, harshe, kunne, hannuwa, ciki, farji, ƙafafuwa. To yanzu ga guda ɗaya ta sama'u. Saurarawa. Wannan ji yana da ƙa'idoji, yana da abubuwa wanda suke ga suna.
Ina tunanin ka dubi istiqama. Kila istiqamanka tun shafi na 119, ina jin ya fi shafi 300. 200 dai da wasu abubuwa. Yi ake, yi ake, karantawa ake kai, ba san ma inda karatu ya sa gaba ba. Tunda mai yin kila ya kai shafi, za ta kai shafi 50, bai san baya can ba, bai san gaba can ban. An ce maka har wani ya ce wai littafin da me yake koyarwa ne? As-sama. Tunda wannan sama'u babba ne, dole shaidan masu ya shigo ciki ya raba shi. Don haka malamai sun yi rubutu akan wannan as-sama. As-sama shaidan ma ya kawo nashi. Shaidan ya kawo nashi. Tunda kila sauraron gaskiya shaidan ma ya kawo, kaga as-sama ana dubi kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da menene, kaga shaidan sai da ya kawo nashi ya damfara, kusan yana neman ma ya danne na Allah. Ya ka samu gidan rediyo malam na wasu mulhidai sun yi, za ka yi sai a yi awa 24, kila shirye-shiryen addini in an yi bai fi na kila awa 2 ba. Sauran awa 20, awa 22 ɗin nan duka waƙe-waƙe ne. Allahumma labarai. Saboda lokacin da tallata ra'ayinsu in yayi, to za a zo a karanta daidai labarai. To lokacin za ce duk wata kafa watsa labarai an rufe ta, yanzu ko ina kake za ka ji labari tunda saƙon masu gidan rediyo. Amma sauran jama'a ana yaƙan Alƙur'ani, littafin Allah, sama'ullahi bi sama'i shaitani. Wannan sama'u shaitanin ya danne sama'ullahi. To wannan shine as-sama'u, za a ce saurare. Yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Al-qawlu ji magana. Wa qad amara Allah bihi fi kitabihi. Allah yayi umurni da a saurara a littafinsa. Wa athana ala ahlihi. Ya yabawa masu saurarawan. Faqala ta'ala wattaqullaha wasma'u. Ku ji tsoron Allah, ku saurara abin da ake faɗa maku. Za ka ga an yi sallah a masallaci kusan a ce ya cika waje, amma da zara aka ɗauko littafin risala za a koyi addini asalan, to sai ka ga masallaci na ya zaizaye gaba ɗaya, an watsi, ya zaizaye, sai 'yan jama'a, sai 'yan da'ira, sai a baka da 'yan yara. Ana kiran sallah za a yi sallah, sai su dawo sake cika masallaci na hau waje. To kuma Allah ce wattaqullaha wasma'u. Ka tsaya ka ji Qur'ani. Ta bakin Dr. Dairo mai gari, Allah ta'ala ya ji kansa, yana cewa kada ka ga ana karatu ka ce ba za ka saurara ba, na canza karatun da haka. Ce kar ka ga littafi ka ce ba za ka karanta ba saboda mai littafin kun saba. A'a, in ana karatu ka tsaya ka saurara, ka tabbatar da in shirme ne ka tafi abunka. In ko gaskiya ake faɗi, to ka zauna ka ci gaba da fa'idanta. Tsakani da Allah bai kamata ka zauna kullum kana jin karatu ba kai baka gane komai. Shirme kake ji, saboda karanta babunka, ka nemi wani wurin inda za ka fa'idanta. Tunda dai duniya nan ba ta jira ka ba. To amma baka saurara a can inda ake sa ake yin ba, kuma baka je wani wuri ka saurara ba. A'a, ka tafi wurin hira na'am.
Abin da yake bani mamaki, ba ma sauraron karatu. Mutum ya tsaya ya roƙi Allah ma idan ya yi sallah.
Eh, roƙon Allah ma yana neman faskara. To, Allah ya sauƙaƙe. To amma dai yanzu mu ba ma magana roƙon Allah ba, dole ka tsaya ka fahimci menene musuluncin nan yake koyarwa. In ma mun ɗauke shi haka, to dole ne ka san musuluncin nan me Annabi Muhammad ya zo da shi, me yake koyarwa. Kai musulmi ne ko za ka shiga cikin musuluncin ne? In ka gani kai ba musulmi ne ba, sai ka zo ka shiga. In ko kai musulmi ne, to sai ka tsaya. Musuluncin nan fa aiki ne tukuru, kuma iliminsa na da yawa.
Malaman waɗanda suka karatu suna cewa karatun addini za ka fara shi ba karatu ne irin na digiri ba. An kai na ɗaya, na biyu, na uku ka sauka. Ha, ba kai komai ba tuko. Aiki na kwance. Ba a saukan shi. Yadda ake fara, ana fara shi tun kana tsumma zuwa ranar da za ka shiga lakafani. Ran nan ka gama karatu in ka shiga lakafani. Dan nan ka sauka. In ka shiga lakafani. Kada wai a ce maka a ce uzurori gaba ɗaya kai sai kai ne sarkin uzuri mai uzuri mai uzuri. To yanzu in ka je lahira wannan uzuri zaka ba Allah? Ce wallahi Allah ban samu tsayawa na san addinin ka ba, ban samu dama na karanta littafin ka ba. Kai haƙuri. Hmm? Shin ba ka gani akwai nau'in jara'a a laifi a wurin ma? Akwai jara'a, akwai rashin mutunci. Abokinka da zai miƙo, zai yau ana cikin karatun da za a miƙo maka wasiƙa. Ka kalli wasiƙan ka ga wasu dawaki a jiki. In ba saba da wuya ka haƙura ga makaratun nan. In ka bar ka ga ka gama karatun nan kai jarumi ne. Ka ce wani miƙa ma wasiƙa kawai tafi wuce abin shiga wasiƙa ka ga kan wasiƙan ga dawaki. Ka ta sai ka koma gefe. Kana koma gefe kuma ka ga turanci ne kai ko baka jin turanci. A yanzu ƙarshen ta sai ka ce za ka zaƙulo mai jin turanci a cikin nan ya fito kai fa ka ga wata wasiƙa ko me ake nufi. Amma Allah ya turo da littafi daga sama, a turo da manzo, a zaɓi manzo, a ba shi training ya zo ya koyar da ku, sahabbai su karɓa, wanne ne su karɓa, ka zo zamanin gashi ga littafin ga komai, kai ba ka da lokacin da zaka karanta littafin Allah. To amma sai ka tana da abin da zaka ga Allah. In ka je wajen shi baka san alqur'ani ba, ka yi tanadi, kai musulmi ne. In kai ba musulmi ne ba, ba magana. Amma kai musulmi ne, eh, to ka tanada abin da zaka ga Allah baka san alqur'ani ba. Ka tanada shi. In kuma zaka zo yanzu ka shiga layi ka ci gaba da koya, ka fa sani ba za a zo gidanka koya ma qur'ani ba. Mai koyar da kai madar alqur'ani da abin da ke cikin qur'ani bai zuwa gidanka. Bai zuwa gaban ka ya durƙusa ya koya ma qur'ani. Baya yiwa. Wani ne can mai neman yan kuɗinsa. Sai ka biya shi ya koya ma, amma ba addini ke koya ma ba. Addinin da zai maka amfani, ha, sai ka zo makaranta. Dole sai ka cire girman kanka. Ba gani ko a duniya in dai kana neman kwalin gaskiya sai ka cire girman kai. Ko an yi sarke-sarke an ce an sama ma kwalin kaza, a ɗarɗar kake. Ko ka miƙa musu kwalin jikinka na rawa, yaya sun karɓa? Ba su gano ba, rubuta min aka yi. Ba su gano ba, shirya shi aka yi. A kwana a tashi, a kwana a tashi, in ka taɓo wasu wata rana sai ka je an fito da kwalinka an ce ƙarya ne. Ba a ƙaryar karatu. Kana komawa ko jami'an nan dama za su mayar da kai ɗanye jagam. Ba ruwansu da motar da kake hawa, ba ruwansu da rigar da kake sawa, za ka koma ƙasa ne kawai. Na ƙasa da kai za ka ba ka mai da hankali ba, ina gaggaya ma maganganu, ina ma faɗa kaman ƙaramin yaro. Kuma dole ka haƙura. To addini min babi aula. Wa idza sami'u wa qala ta'ala, wancan suratul ma'ida. Wa qala wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi. Bayin Allah a duk lokacin da suka ji abubuwan da aka saukarwa manzon Allah, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, zaka ga idon su na kwarara hawaye dan maganan ta ratsa su. Ba siffa bace ba ta bayin Allah ana karanta karatu ana dariya. Ba siffa ce ta bayin Allah ba. Siffan bawan Allah, bayin Allah maza ne ko mata, in ana karatun Alkur'ani a samu ana kuka saboda sanin meye a ciki, wanne saƙo ne ya zo. Ba sautin ne ake wa kuka ba, maganar da take ciki ake wa kuka.
In ko kai sauti ne ya baka kuka, sai ce wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani. Sautin ma ina iya saka kuka, sautin. In wani fara marairetan karatu, marairetan karatu, kai baka san kawai ba, ƙarshen ta ka kama kuka. Kana iya sumewa. Wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani. Amma da a ce ka san menene ke cikin Qur'anin nan, da ka yi kukan gaskiya. Tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi, saboda sun ji abun da suka sani na gaskiya. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidi. Ubangiji, mun yi imani, ka samu daga cikin masu shaida. Annabi Muhammadu gaskiya ne, tashin alkiyama gaskiya ne. To malam, idan baka ji ba, ya za ka yi imani? Dole ka je ka ji inda ake karatu na haƙiƙa, abinda ake so a nuna mutane Allah, a nuna mutane addinin musulunci, dole ka je nan ka saurara. Fassama'u asalul aqli. Ainihin saurare shine tushen hankali. Ba don kada a cika karatun da misalai ba, abu ka dubi bawan Allah nan da aka ce masa, kaga wani irin sukan ƙirga mawaka daga cikin mahazikai. Da ya zo Makka aka ce masa, to kai hattara, kai shugaban ƙabilarka ne, kai kana da makami a cikinsu. Akwai wani mutum ya bayyana a cikinmu, kada ka ji, in ka ji shi to za ka bi shi. Idan ka bi shi za ka kai wa garin ku halaka. Sai ce to shi kenan. Sai ya nemi auduga ya toshe kunnensa. Yana nan, yana nan, yana yawo a Makka aikin hajji, kai can ya ga annabi. Mutane ce kai ya za a maishe shi wawa? Da hankalinsa da komai a ce masa mutumin nan in ka ji shi sai ka bi shi. Me amfanin hankalinsa? Kawai ya cire auduga. Ya kuje ya zauna ya je, ai kuwa fa ya musulunta. To shi sa ce ka tsaya ka saurari abu, shine asalin hankali. In sharri ne sai ka guje shi. In alheri ne sai a ci gajiyan alherin nan da kai. Wa asasul imani, kuma saurarawa shine tushen imani, allazi in bana alaihi, wanda imanin ya ginu a kansa. Wa huwa ra'iduhu, jakadansa ne. Jakada ne na imani saurarawa. Wa jalisuhu, abokin zamansa ne, wa waziruhu, wazirinsa ne. Walakin sha'ana kulla sha'an, amma al'amarin dukkan al'amari fil masamu'i, abun da ake ji. Ba kowanne abun ji ne zai zama haka ba, akwai abubuwan ji na daban. Wa fihi waqa'a khabtun nas, a nan ne mutane suka yi bandan bandan. Kaga nan akwai masu cewa, akwai wanda zai ce in yi ji kiɗa ma zai iya wa'azuwa da kiɗa, zai iya wa'azuwa da kaza. Kaga wannan janyo har wasu suka kulla mandiri, suna buga a masallaci, suna waƙoƙi, suna rawa, suna juyawa, shi ma wai zikiri ne, shi ma yana ba su tunani, tunda a haka ɗin ga ga har suna wani abu mai kama da bori, mutum yanke jiki ya faɗi. Wannan bid'a ce. Amma asalin sama'u ba dukkan masmu'u ne ba, ba a sanin Allah da kiɗa, ba a sanin Allah da waƙa. Ai annabi Muhammadu ma ce aka ce wa ma allamnahu shi'ra. Saboda kanan da waƙa ba a samu ainihin abin nan. Kamar irin wanda su ce su haɗa hadda kiɗa, hadda wane ne da rishi a ta tara abinci. Walakin da shana kulla shana fil masmu'i, abunda ake jin ba duk a nan a masmu'u ne aka samu rikici. Wa fihi waqa khabtun nasi, a nan ne mutane suka halaka. Sufaye suka tafi wannan sama'u ɗin nan suka ɗauka hadda kaɗe kaɗe. Waqtilafuhum, nan suka saba. Ahlus sunna wal jama'a suka ce a'a, wannan sama'u zikrullahi ne, sama'il qur'ani was sunna. Wa galita fihi man galita akan masmu'u. Ma za ku ja masallaci saboda karatun yana da nauyi, don ya zuba shi Ibnul Qayyim a istiqama. Kusan karatun sai ka ga ba kowa zai iya tsaya in tadabbarin sa da kyau ba, sai gashi Allah ya taimake mu ga talhisin sa. Inda aka yi rikicin akan me? Alam kan masmu'u. Akwai masmu'u wanda yake na Allah, alqur'ani, sunnan manzon Allah, addinin musulunci. Akwai masmu'u shaitani, To ba a ƙaruwa da masmu'u shaytani. Wa fihi waqa'a khabtun nasi. Anan ne mutane suka burkuce, wa ikhtilafuhum wa galita fihi man galita. Wa haqiqatu sama'i, haƙiƙanin sama'un da ake nema. Haqiqatu sama' tanbihul qalb, faɗakar da zuciya ne ala ma'anil masmu'i, ma'anan abun da ake jin. Ga ainihin hakikatin tanbihul qalbi, faɗakuwan zuciya akan ma'anonin abun da ake saurarawan. Kaga da nan yana nuna maka ba da za a kai ta karatun Qur'ani baka san ma'anansa ba. Don in ka sake abin da aka faɗi wa Yahuda zai faɗa kanka, ka matsalul himari hamilu asfara. Dole ne ka san menene a cikin Alƙur'ani nan. Wa taharikuhu anha, da ainihin motsa shi daga wannan jin talaban wa haraban. Talaban anha, taharikuhu anha. Motsuwan ainihin zuciya, motsuwan tun taharikul qalbi kenan. Ko ani sama'i talaban wa haraban. Wa imma in an ji a kama a tafi neman abun din, a cafki abun. Wa imma in an ji a gudu daga gare shi. Tunda aka cika Qur'ani, akwai abun da aka yi umarni, kaga ana nema ka aikata shi. Akwai abun da aka hana, ana neman me ka gudu daga gare shi. Wala taqrabu zina. Wa hubban wa bughdan, akwai abin da za a ji abun so, za a tado da zuciyar ta ji abun da ake son a aikata shi, wa bughdan, abun da ake kin siffatuwa da shi. Shi wannan as-sama hadin ya hadu bi kulli adin ila watanihi wa ma'alafihi. Hadin, me hadin? Mai ja ko? Hadi shi'iri, wanda zai iya ƙarfafa ma gwiwa, yana janka, yana janka, bi kulli adin ila watanihi, zuwa garinsa, imma zuwa aljanna wa imma zuwa wuta. Wannan na jan mutum zuwa ga aljanna, wancan na jan mutum zuwa ga wuta. Wa ma'alafihi. Wa ashabu sama, su wa'annan ma'abota wannan sauraro, minhum man yasma'u bi tab'ihi wa nafsihi wa hawahu, fa hadha hadhahu min masmu'ihi ma wafaqa tab'ahu. Kaga wannan ya bata. Akwai daga cikin mutane wanda ainihin daga cikin masu wannan sauraron, minhum man yasma'u, akwai wanda zai tsaya ya ji karatu, ya ji alqur'ani, ya ji sunnan manzon Allah, amma da wanne sifa? Da ɗabi'arsa, al'adunsa kawai yake ɗauka yana juya ƙur'ani nan da shi, wa hawahu, da abun da ransa yake so. Yanzu ba gani mutum biyu suna gaddama da juna, wannan ce yana da hujja, wannan ce yana da hujja. To ɗaya da yake da hujja, amma ba duka suke da hujja ba, ɗaya bai da hujja. Fa hadha hadhuhu min masmu'ihi, wannan kasonsa daga abun da iji, ma wafaqa tab'ahu, abun da ya dace da ɗabi'arsa. Tunda me ya ji ne bi tab'ihi ko da kuma me nafsihi da kuma me wannan mai makomansa ɗabi'a zai koma. A dukka babu hankali a cikin nan. Na ɗaya ɗabi'a al'ada ce. Nafsu fa al'amarata bisu. Hawa fa ba a magana. Ko to wanda yake sauraron karatu da wannan da ɗabi'a da kuma ransa muguwa da hawan shi, fa hadha hadhuhu min masmu'ihi, wannan shine kasonsa daga abun da ji, ma wafaqa taba'ahu. Wani mataccen misali, wata rana muna zaune a Shikarut, muna karatun Minhajul Muslim, sai muka zo kan babin wasa. Saka ce babu laifi motsa jiki, ana motsa jiki da kaza, ana motsa jiki, ya kawo dawaki, ya kawo harbi, ya kawo wane ne, sai ce hatta ma misalin irin kuratul qadami, ƙwallon kafa, tunda akwai tsalle-tsalle a cikinsa mai tsanani, akwai gudu mai tsanani a ciki, Akwai dai tatarniya, akan yi gumi a ciki, wannan za a iya ɗaukansa motsa jiki. Amma ga sharaɗi, kada a yi tsirara, kada a yi mugunta, kada a yi zagi, kada a yi gaba, kada a yi menene. Ana iya ɗaukansa motsa jiki. Wani ce masha Allah la quwwata illa billah. Kawai da je sai ya buɗe tim ɗin ƙwallo. Aka ce masa ya aka ka buɗe tim ɗin ƙwallo, tim ɗin ƙwallo dama kullum ana kaza, ce malam ya faɗi. Mun karanta a shekarun ƙwallo ta halatta. Kaga wannan ya saurari karatun bi tab'ihi wa nafsihi wa hawahu. Na rasa inda zan bullo masa. Aka ji ana bazawa a gare shi, a akwai tim ɗin ƙwallo na sunna. Gashi nan wani ya buɗe tim ɗin ƙwallo, malam ne ya karanta masa a littafi. Kaga duk abin da aka yi magana motsa jiki, a duk maganganun da aka yi shi bai ji ko ɗaya ba, saboda ran shi yanzu ya koma ƙwallo. Kwana kaza ban ga wane ba, wani na wane ya ce wane ya koma ƙwallo ai. Ya ce ka ce ya halatta. To wannan kaga sama'insa mugun sama'a ne. Abubuwa suna tafiya, wani abun sai dai tafiya ta tafiya kaga ashe ga saƙon nan wani ɗin inda ake samun abu. Bai wanke zuciyarsa ba, shi isa kaga ake fara izalan bidiyoyi tukuna. Duk wata bidi'a da duk wani hawa da duk wani san rai da su wani menene ka kawar da su. In ko ba haka ba, ko karatu ka je ba ka ganewa. Domin abin da zai dace ma da abin da ranka yake so shine. Ba ka gani mata suka je karatu mafi yawancin su suka kai hadisin Hindu sun sauka. Hadisin Hindu, khudhu ma yakfiki. Eh, duk wata mata tana zuwa makaranta ta haddace wannan hadisin dai. Khudhu ma yakfiki. Saboda haka nan yaya ɗebi abin da zai ishe ki. Wa minhum, wani akwai daga cikin su man yasma'u bi halihi wa imanihi wa ma'rifatihi wa aqalihi. Fa hadha yuftalahu min al-masmu'i bihasabi isti'dadihi wa quwwatihi wa maddatihi. A cikin mutane akwai wanda yake sauraro da halin da yake ciki, irin ɗabi'arsa da imanin da yi da ilimin da yake da shi da hankalin da Allah ya bashi. Abu nawa? Halihi, imanihi, ma'arifatihi, aqalihi. Fa hadha yuftahu lahu min al-masmu'i. Wannan ana buɗe masa sauraronsa bi hasabi istidadi, daidai matsayinsa, wa quwwati, da irin ƙarfin wa'incan abubuwa, tunda wa'incan abubuwa ba su samuwa 100%, tunda ma abotan hali martaba martaba ne, wa maddatihi. Wannan dai sama. Ga wani can ya yi wa sama'u ya taho. Insanan au insana. Allah. Ya hannu ma mata. Asaba'u na uku kenan ku, wa ko nau'in mutane a wurin sama sun kasu kashe uku, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku. Na'am. Na'am, wato wancan dai in an dunƙule na biyu ɗin nan, ma'anan shi irin daidai addinin mutum da imanin mutum da yadda yake riko da addini da yadda ya ɗauki mahimmancin musulunci, to fahimtansa in ya saurari karatu yakan zama haka. Ka gane irin yadda mutum ke son addini, to za ka ga irin fahimtan da zai masa kenan. Da ƙaunan abun nan ɗin za ga zai mayar da hankalinsa mai addini yake so. Amma wancan in ka lura da shi ya tafi da wani ra'ayi tare da shi daban. Shi ko wannan dama musulunci ne ya zo saurare.
To dai zo sauraren musuluncin, ka san akwai irin imaninsa bai kai na wani ba. Imani hawan hawa ne. Wani ya fi wani, da gani ka san wani ya fi imani. Kai ma ka san kuma sai dai kai bai kamata ka ce ba na fi wani, bai kamata mutum ya ce ba. To fahimtar su takan zama daidai irin abu ƙidan mutum da daidai irin imanin mutum da daidai yadda mutum ya saki jiki da abin da ya dan fito? Alhamdulillah. Wancan ko dama kaga da baya da komai ba abun da riƙe. Illa ɗabi'an nan tasa kawai ya zo ya juyar da karatu ya bi masa ɗabi'arsa. Wa minhum, daga cikin mutane, man yasma'u bi halihi wa imanihi wa ma'rifatihi wa aqalihi. Eh? Ban ji ba? Mai mai ne ko? To masha Allah na ƙasa. Wa minhum man yasma'u billahi la yasma'u bi ghairihi. Kama fil hadith al ilahi as-sahihi fa bi yasma'u wa bi yubsiru. Wa hadha a'la sama'an wa asakhu min kulli ahadin. Daga cikin mutane akwai wanda yake sauraro da Allah, ma'ana da taimakon Allah, tare da Allah, jinsa yana tare da Allah. To sannan kuma an ce maka tare da Allah, ma'ana taimakon Allah da ilimin Allah. Tunda me yake ce inna Allah ma'al ladina taqaw. Kaga wannan ma'iya bin nasari wal auni. Ma'iya ce da taimakawa. Ma'iya ce da ba da nasara. To wannan ba ma'a ainihin min man yasma'u billah, akwai wanda yake saurare tare da Allah. Ma'ana ba Allah na ji yana ji ba, ma'ana da taimakon Allah. Tunda Allah na tare da bayin Allah ko Allah na tare da kowa, ma'iyya nan guda biyu ce. Akwai khas, akwai ma'iyya amma. Allah na tare da kowa, da mumini da kafiri. Allah na tare da mumini, amma ai keɓaɓɓiya ce. Akwai kuma keɓaɓɓiyar keɓaɓɓiya. Muminancin wanda muminancinsa ya fi tsanani, to tarayya Allah, taimakon Allah, agazawar Allah tare da shi ya fi na kowa. Ina fata an gane. To shine wannan hadisin, dama hadisin ana iya shiga matsala tare da shi, amma dai shine a taƙaice matsalar. Ainihin wa minhum man yasma'u billah. Kaga wannan ba ma'ana ma Allah. Yana saurare ne da taimakon Allah da agazawar Allah. La yasma'u bi ghairihi, ba ina saurarawa ne da taimakon wani Allah ba. Kama fil hadith ilahi sahihi, kama yadda hadisul qudusi ya zo, fa bi yasma'u wa bi yubsiru. Wa hadha a'la sama'an, wannan shine sauraron da yafi kowanne sauraro, wa asahhu min kulli ahadin. Sannan kafin ka je kila wani abu da zai iya tasowa kenan taimako, kaga dai na farko dama ɓatacce ne. Kaga na biyu yana da addini amma bai kai wannan ba. Tunda mutum man adali waliyan ko? Cewar Allah na ba da labari a gaba da wannan magana da na faɗi cewar mutum ba zai kushe babu wani abin da Allah ya fi so daga bawansa irin farillai. Farillar sallah, farillar azumi, wajiban ciyarwa, wajiban kaza. Inda mutum ya cika wa'annan farillai, to mutum ba zai gushe ba yana daɗa kusanta ga Allah da nafilfilu. Da nafilfilu. Mutum na nafilan sallah, na nafilan ainihin ciyarwa, na nafilan azumi, na nafilan taimako, banda na wajibin, na nafilfilu, har sai ya kai wata martaban da Allah ya so shi. To lokacin da Allah ya so mutum, to sauraron mutum zai zama daban. Shine ke cewa kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi. Kaga a lokacin martabar wannan wanda Allah yake so ta wuce martaban wancan da bai hau mukaminsa ba. Na'am faɗi.
Nan nan na biyu, imani billahi wa ma'arifatihi billahi ne ko kuma?
Na biyu. E ma'rifatihi billahi wa ma'rifatihi shine ma'rifatihi billahi. In can da aka ce, can aka ce yasma'u bi halihi ko? Halin da yake ciki na addininsa. Imanihi, imani kaga imaninsa da Allah ai, tun da an ce maka imani, imani da Allah ne ai. So to haka nan sanayyarsa da Allah.
Shi da
Na ƙarshe. Sau yawwa, to kaga ya haura wancan ai. Wancan ba wannan hiɗin Allah ne ba. Hiɗin mutumin ne. Eh, wannan ai kaga ya haura wancan, yana gaba da wancan. Wancan har ya samu taimakon sauraren daga Allah. Allah na saukan masa da a sauraren na saukan masa da taimako. Yasma'u billah ko la yasma'u bi ghairihi. To haka har zuwa dai ƙarshen hadisi.
يسمع.
Eh? Wa bi yasma'u, kaga da taimako na ike ji. Wani taimako na musamman banda taimakon da ake wa mutane. Wa bi yubsiru, da ni ne kadai da taimako na yake gani. Hangensa da tunaninsa da Allah ne. To kaga ai mutane guda uku sun bambantu ko? Sun zama daban-daban. To nan kamar yadda kuka gani haƙiƙatu sama da kuma ainihin sama'u asalul aqali da kuma hujjar su can fa ammal masmu'u, tunda dama ya ce matsalan gaba ɗaya akan masmu'u ne ko, walakin na sha'ana kulla sha'ani fil masmu'i wa fihi waqa'a khabtun nasi wa ikhtilafuhum wa galita fihi man ghalita. To ya kuke gani? A wuce kuwa? Na ganin ya gabata mu tsaya ba tun da dai zai iya rabuwa ko? Ni ba matsala a gare ni. To amma tunanin ɗin ina ganin mu bashi haka. Allah yi wa abun da muka je albarka. Da gangara ce kwararawa da sai mu ta kwarara shi. Ba gangara ba ce ba da wurin nan. In mun samu wurin gangara a can gaba ma gangara. Har a je a fitar da shi a haka wata tambaya bata biyo baya ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.